Falalu Ɗorayi ya yi wa Afakallahu gargaɗi kan kame-kamen da yake yi a Kannywood. Daraktan ya wallafa ne a shafinsa na Instagram yana cewa, siyasa mai wucewa ce a ƙasar nan, masu manyan laifi ma afuwa ake musu, 'yan Boko Haram, masu garkuwa, ɓarayin shanu, ɓarayin dukiyan al'umma, mun gani an musu afuwa, amma mutum da 'yan uwansa ya ki afuwa yana ta jan magana a canja kotu kamar an kama su da laifin juyin mulki. Mulki jarabawa ce, kai fatan kare lafiya, babu hakkin wani a kanka. Duk shugaba yana ɗaukan darasi daga waɗanda suka gabace shi, in sun yi gaskiya ya yi irin nasu, idan zalunci suka yi ya zama ishara da irin makomarsu. Ga misalai nan akan ɗaya daga cikin shugabannin da suka bar kujera ka hau, akwai misalai. Adalci shine idan an sami laifi a sanar da ƙungiya ta kawo maka ɗanta wane ƙungiya ko amshin shata ce tana da rana domin sanadinta ka sami kujera. Idan da kuna shawartar juna kila kai da su za ku iya cimma maslaha ba sai an je kotu ba. Laifukan dukkan mutum uku da kuke kotu da su laifi ne da za a iya zama a tebur a gama shi, amma siyasa ta hana a yi maslaha sai a yi tozarci. Adawa ta kare akan Kwankwasiyya da Gandujiyya, amma sai gashi Gwamna Ganduje yana wushin Kwankwaso birthday ɗinsa. Wannan kaɗai ishara ce. Ka zauna da 'yan uwanka lafiya, idan ma umarni ake samu daga wasu, umarnin da zai ɓata zumunci da mutuncin juna, barinsa ya fi alheri. Abu ne mai kyau yin jagoranci da shawarta na gari domin yana taimakawa aikin mulki da adalci. Mulki don buƙatar wasu ba abu ne zai haifar ba sai son zuciya da zalunci. Mun sani akwai ranar nadamar rashin adalci za ta zo. Maslaha ta fi gyaran mulki, a koma teburin maslaha tare da ƙungiya tunda kai ɗanta ne, duk su ma 'ya'yanta ne, kuma dama an kafa hukumar ne saboda 'yan fim. Allah ya sare mu baki ɗaya ya sa mu cimma masaya mafi alheri ga kowa, amin. Domin mantuwa muna tuni ga faɗin Allah Kur'ani cikin Nisa'i aya 58, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai ne Allah yana umurta ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Lallai ne Allah madalla ne da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Lallai ne Allah ya kasance mai ji ne mai gani. Falalu Ɗorayi. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.